أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفيعنا وبهجة قلوبنا سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والهاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. اللهم أجب دعاءنا. الحمد لله. A wannan yammaci na Juma'a, yau muna 16 ga wannan wata mai albarka, watan Shawwal, shekara ta 1447 bayan hijira annabinmu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina. 16, jiya ne 15. Na? Anya malam. A kalandan ka ko ta yi kuskure. Yauwa. Yau kuma na? 15? Eh. To 15 kenan? To shi kenan mu je a 15 ɗin. To sai na bature kuma muna 3 kenan ko? Ga watan 4 kenan, shekara ta 2026 bayan haihuwar Annabi Isa, amincin Allah su tabbata a gare shi da mahaifiyarsa Sayyida Maryam alaihi salam. To alhamdulillah, a ci gaba da karatunmu na tafsirin Alkur'ani mai girma. A jiya mun tsaya akan aya ta 14 a wannan sura mai albarka, Suratun Nazi'ati. Za mu tashi akan aya ta 15 a wannan sura mai albarka. Za mu fara ƙissar Annabi Musa, amincin Allah su tabbata a gare shi da sauran annabawa. Wannan ƙissa da za mu karanta daga nan zuwa ƙarshen sura, akwai abubuwa na lura muhimmai wanda shi mahaliccinmu Allah subhanahu wata'ala da kanshi ya ce, "Inna fi zalika la ibratan liman yakhsha." Haƙiƙa a ƙissar da za a bamu na Fir'auna da Annabi Musa akwai abin lura, amma ga wanda yake da tsoron Allah. Saboda haka wannan ƙissa da za mu karanta, waɗannan ayoyi tun daga wannan aya ta 15 har zuwa ƙarshen sura, abubuwa ne na lura, abubuwa ne na darasi wanda ya kamata mu saurare su, mu ji su kuma da kunnukan basira. Ko da yake Kanawa ne ke cewa kunnuka ku, mu Hausawa da muke, mu mutanen Zazzau da muka iya Hausa da kunnuwan basira muke cewa, amma Kanawa ne da ba su da Hausa sai su ce da kunnukan basira. To za mu tashi akan hal ataka hadisu Musa. Allah maɗaukakin sarki yana magana da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ya ce, hal, shin, ataka hadisu Musa, labarin nan na Annabi Musa ya zo maka? Shin ba na tambayar cewa ya zo ko bai zo ba, ma'ana an san labarin bai zo wa annabi ba. To kaman ka ce wa mutum ne ka ji abu kaza bayan ka san dama bai sani ba. Saboda haka a nan Allah maɗaukakin sarki yana magana da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ya san duk abin da ya zo annabi ai daga gurin shi ne. Nahnu naqussu alaika ahsanal qasasi bima auhayna ilaika hazal qur'ana wa in kunta min qablihi la minal gafilina. Ai Allah ya san duk abin da aka gaya wa manzan Allah na kissa to daga gurin shi ne. Kuma Allah ya kira duk abin da ya ba manzan Allah labari da ahsanal qasasi, mafi kyawun labarai. To amma sai Allah ya ce wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, shin labarin Annabi Musa ya zo maka? Labarin Annabi Musa akwai abubuwa da yawa na lura. Idan mutum yana ganin wani shi jabbari ne ko wani kafiri ne ko wani ɗagutu ne, to bai kai Fir'auna ba. Idan mutum yana ganin bawan Allah ne shi a yanzu, wanda yake ganin yana da wani kusanci da Allah, wannan zai sa ya yi girman kai ko ya raina waɗanda suke ƙasa da shi, ko waɗanda suke tsarin shi, ko waɗanda suka fi shi. To shi Annabi Musa a cikin annabawa shi ne wanda Allah ya mushi baiwa saɓanin ta sauran annabawa duka.
Na ɗaya, Allah ya ce wa awhayna ila ummi Musa, an wa mahaifiyar shi wahayi. Na biyu, Annabi Musa shine wanda Allah Maɗaukakin Sarki subhanahu wata'ala cikin ikonsa ya magana da shi, wa kallama Allah Musa taklima, Allah ya magana da Annabi Musa magana. Na uku, Allah Maɗaukakin Sarki babu wani annabi da ya roƙi Allah, Allah ga wani kamar da shi annabi, sai Annabi Musa. Ya ce rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa halul uqdatan min lisani yafqahu qawli waj'al li waziran min ahli, sai ya ce Haruna ahi washdud bihi azri. Allah ka karfafe ni, ka saka kirjina, ka sauƙaƙe min al'amurana, ka yi kaza, ka yi kaza. Ya ce kuma ka sanya min mataimaki, waziri daga cikin iyalan gidana. Allah, wanda nake so ma Haruna nake so ya zamanto shine waziri na. Allah ya ce kuma sai muka ansa, waja'alna lahu ahahu Haruna wazira ko nabiya. Muka sanya mishi dan uwan shi Annabi Haruna ya zamanto wazirin shi kuma ya zamanto annabi ko a wani guri. Annabi Musa dai, amincin Allah su tabbata a gare shi, shine wanda Allah ya yi ma baiwa daban-daban daban-daban wanda in ka ce za ka ƙirga ba za su ma kirgu ba. To Allah Maɗaukakin Sarki don ya nuna maka darajar waɗanda kake ganin sun fi, to sai Allah ya kawo babban darasi akan ƙissar Annabi Musa. In mun karanta ƙissar mun zo ƙarshe, sai mu bayanin darasi akan ƙissar shi. Izna da rabbahu, lokacin da Annabi Musa ya kirayi Ubangijinsa. A ina ya kirayi Ubangijin? Bilwadil muqaddasi, a wannan bagiran, a wannan kogon, a wannan dutsen wanda yake Allah ya kira shi da Duwa, sunan shi Duwa, alwadil muqaddasi, wani bagire wanda yake mai tsarki, tsarkakakke ne. A nan Allah ya kira shi ya kuma gana da shi. To da Allah ya kira Annabi Musa ya gana da shi, sai ya ce mishi izhab, ya kai Musa tafi, je ka, ila fir'auna, zuwa wurin fir'auna, innahu, haƙiƙa shi fir'auna, baga, yayi girman kai. Izhab, ka tafi, ila fir'auna, zuwa gurin fir'auna, innahu, haƙiƙa shi fir'auna, baga, yayi girman kai, yayi ɗagawa, ya nuna ya isa. Idan ka je gurin fir'auna, faƙul, ka ce, hallaka ila an tazakka, ya fir'auna, kana so, kana buƙatar in shiryar da kai hanyar da za ka tsarkaku? Hallaka, kana da buƙata in shiryar da kai hanyar da tazakka, za ka tsarkaku, duk zunuban da ka aikata Allah ya wanke maka. Kaga wannan babban darasi ne. Fir'auna ya daɗe yana yin abubuwa na ɓanna a bayan ƙasa, amma Allah Maɗaukakin Sarki da ya tura mushi annabi, sai aka ce mushi ka zo a shiryar da kai hanyar da za ka tsarkaka. Kada don ka saba ma Allah ko kana saba ma Allah ka ɗauka wai shi kenan ba ka ba rahamar Allah. Kada ka taɓa ɗaukar haka. Allah Maɗaukakin Sarki cewa yi da mu, qul ya ibadiyal ladina asrafu ala anfusihim, ka ce ya ku bayina waɗanda suka yi makawo kansu ɓanna, la taqnatu min rahmatillah, kada ku yanke ƙauna daga rahamar Allah. Al-Imam Ali, amincin Allah sabbata gare shi, ya ce sai Allah ya ce la taqnatu min rahmatillah, bai ce min rahmatir rahmani ba ko min rahmatir rahimi. Dalili, da Allah ya ce la taqnatu min rahmatir rahmani ko min rahmatir rahimi misali, ko min rahmati khaliqikum misali ma, to da malamai sai su ta bayani, sai su ce Allah ya ce kada ku yanke ƙauna daga rahamar Allah mai rahama, sai su ce a wannan na kowa ne, in an ce rahima a ce wannan muminai ne. To sai Allah ya ce min rahmatillahi, ba wanda ba bawan Allah ba, ko akwai? To kaga kuma Allah ya ce ya ibadiyal ladina asrafu, bayina ga baki ɗaya. In dai ka san kowa bawan Allah ne, to kowa ya shiga cikin wannan. La taqnatu min rahmatillah, kada ka yanke ƙauna daga rahamar Allah. Idan kana ganin sabo ne, ai baka kai Fir'auna ba. In kana ganin jabberanci ne, baka kai Fir'auna ba.
In kana ganin ɗagutanci ne, baka kai Fir'auna, duk abin da kake gani ba kai Fir'auna ba. To amma sai Annabi Musa ya ce mishi, faƙul, ka ce mishi, hallaka, shin akwai buƙatar ka, kana da buƙata, ila an tazakka, ka tsarkaku, ka wanku daga duk abin da ka aikata a baya, wa ahdiyaka, kuma zan shiryar da kai, ila rabbika, ka bi tafarkin Ubangijinka, fatakhsha, abin da kawai nake so ka ji tsoron Allah. In dai ka ji tsoron Allah, to zan shiryar da kai, zan tsarkake ka, kuma zan ɗora ka a tafarkin Allah madaidaici. Fa'arahul ayatul kubra, sai Allah maɗaukakin sarki ya nuna ma Fir'auna aya. Fa'arahul ayatul kubra, Allah ya nuna Fir'auna aya al-kubra, mafi mai girma, ayatul kubra mai girma. An nuna Fir'auna ayoyi daban-daban, amma nan Allah ya ce fa'arahul ayata, sai Allah ya nuna mishi ayan nan al-kubra mafi girma. Fakazzaba, maimakon Fir'auna ya imani, sai ya ƙaryata Allah, ya ƙaryata annabin Allah, ya ƙaryata littafin Allah. Me yasa aka ce fakazzaba aka tsaya? Domin da saƙo da ɗan saƙo duk suna kawo wani saƙo ne na wani wanda ya turo su, ko? Ba za ka san girman saƙo ba sai ka san girman ɗan saƙo. Ba za ka san girman ɗan saƙo ba sai ka san girman wanda ya aiko shi. Saboda haka dukkansu baki ɗaya kowanne mai girma ne. Shi ya sanya Allah ya kira kanshi da suna Alhaƙu, ya kira manzan Allah da suna Alhaƙu, ya kira Alƙur'ani da suna Alhaƙu. Saboda haka Allah Alhaƙu ne, annabawansa dukkansu su ma Alhaƙu ne, sannan littafan da Allah ya aiko annabawansa dukkansu su ma Alhaƙu ne. Kada dan kana musulmi ka yarda da Alƙur'ani alhaƙu ne, ka ce za ka zagi Bible, ka ce a'a, ai Bible kaza, ai kaza kaza, musamman ba tare da kana da ilimi a kai ba, ko ka san me aka ce a ciki ba, ko wani abu. Wannan ka saba mu koyarwar Allah, ka saba mu koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Idan kana so a zauna lafiya, ka girmama littafin da Allah ya aiko sauran annabawa da su baki ɗaya. Kai ma sai a girmama wanda Allah ya aiko annabinka, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Idan Kirista kana so a girmama Bible, to kada ka aibata Alkur'ani, ka girmama littafan da aka aiko duka annabawa har manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. To sai ya zama kai ma waɗanda suka yi imani da sauran littafan nan ba za su aibata naka littafin Bible ba. So da haka a musulunce mu abin da Allah ya ce mana, la nufarriqu baina ahadin. Allah maɗaukakin sarki ya ce ba a bambance ɗaya daga cikin annabawan Allah. Duk annabawan Allah annabawan Allah ne. Ba za ka zama musulmi ba sai ka yarda da duka annabawan Allah ɗin nan. Wa kutubihi wa rusulihi, ko duka littafan annabawan Allah kamar yadda ya zo amana rasulu, sai ka yi imani da su. To musulmi, kada a ce maka a ai an canza Bible, ka faɗi maganganun da bai kamata ba. Kai ba aikinka ba ne wannan. Kai aikinka shine kai imani da Annabi Isa, kai imani an ba shi littafi. Kai imani da Annabi Musa, kai imani an ba shi littafi. Kai imani da Annabi Dawud, kai imani an ba shi littafi. Annabi Dawud alaihi salatu wasalam an ba shi Zabura, wajibi kai imani da ita. Wata na dawo da Zabura, ko? Annabi Isa, aminci Allah tabbata a gare shi, an ba shi Injila, dole kai imani da ita. Annabi Musa an ba shi Attaura, dole kai imani da ita. An canza ta ba a canza ta ba, wannan ba ruwanka, ba aikinka ba ne. Kai dai dole kai imani da ita. Saboda haka dole musulmi ya yi imani da cewa akwai Annabi Isa, akwai littafin Annabi Isa wanda da Larabci ake ce mishi Injila, da Turanci ake ce mishi Bible, shine New Testament, ko? Dole kai imani da Annabi Musa, kai imani da littafin da Allah ya ce an bashi, shine Attaura, da Turanci shine ake ce mishi Old Testament. Kai imani da littafin da aka ba Annabi Dawuda alaihi salatu wassalam, da Larabci shine Zabura, da Turanci shine ake ce mishi Gospel of Dawud. Dole kai imani da wannan.
Sauran an canza ba a canza ba, wannan ba ruwanka. Ai dama kai a matsayinka na musulmi ba a ce ka ɗauko hukunci daga Bible ba, sai dai ka kawo a matsayin reference ko? To ya kamata mu kiyayi bakunanmu, ya zama duk abin da za mu faɗa, mu faɗa abin da zai amfani al'umma, abin da zai ja mu zuwa ga zaman lafiya, ba abin da zai ja mu zuwa ga rashin zaman lafiya ba. Allah ya datar da mu. So da haka fakazzaba, sai Annabi Musa ya isar da saƙo a matsayin shi na ɗan saƙo daga gurin Ubangiji, amma Fir'auna sai fakazzaba, sai ya ƙaryata. Wa asa, kuma ya saba ma Annabi Musa ma. Bayan ya ƙaryata, sai ya saba ma Annabi Musa, ya saba ma Allah. Menene abin da ya saba ma Annabi Musa? Ai Annabi Musa da aka aike shi gurin Fir'auna, iza ba anta wa akhuka bi ayati wala taniya fi zikri, iza ba ila fir'auna innahu daga faqula lahu qawlan layyinan la'allahu yatazakkaru aw yakhsha ko? Har dai zuwa inda Allah ya ce fa'atiyahu, suka zo gurin Fir'auna. Faƙula, sai suka ce inna rasula rabbika, mu manzannin Allah ne ubangijinka. Me ake so Fir'auna yi a lokacin fa? Abin da ake nema Fir'auna yi kawai, fa arsil ma'ana bani Isra'ila wala tu'azzibuhum, qad ji'inaka bi ayatin min rabbika wassalamu ala man ittaba al-huda. Shikenan fa abin da ake so da Fir'auna a lokacin. Kawai ka saki bani Isra'ila, kaka ƙara wahalar da su, kaka ƙara azabtar da su. Fa arsil ma'ana bani Isra'ila, ka saki bani Isra'ila tare da mu, wala tu'azzibuhum, kaka ƙara musu azaba. Shikenan fa abin da Allah yake so. Qad ji'inaka, mun zo maka, bi ayatin, da aya, min rabbika, daga wurin ubangijinka. To amma ka ji al'amarin Allah, duk wannan wa'azi da aka wa Fir'auna, kamun su zo sai da Allah fa ya gaya musu wani abu muhimmi. Ya ce in kun je gurin Fir'auna, izhaba ila fir'auna innahu daga faqula lahu qawlan layyinan la'allahu yatazakkaru aw yakhsha. Ku gaya wa Fir'auna magana mai taushi, ta yiwu ya ji tsoron Allah, ta yiwu ya tunani ya fahimci cewa fa shi ma haihuwar shi aka yi, tun da haihuwar shi aka yi to yana da uba kenan, yana da uwa. To kaga kenan wanda ke da uba da uwa ya san ashe uwar tana da uba da uwa, uban yana da uba da uwa. Ya kamata ya san cewa kenan shi ma yana da kakanni. To kaga akwai wanda yi shi kenan. Shi yasa Allah ya ce la'allahu ya tazakkara, ta yiwu ya tunanantu, ko kuma in ya tunanantun wannan ya sa ya ji tsoron Allah. Amma Fir'auna sai ya kangare ga baki ɗaya. To bari mu dawo. Allah maɗaukakin sarki ya ce fa'arahul ayatul kubra, Allah ya nuna mashi aya wadda take mafi girma. Annabi Musa, amincin Allah tabbata a gare shi, ka duba irin daraja da baiwa na Annabi Musa. Bayan ya mai wa'azi, ya ƙaryata, ya saba, sun ma'adbara, Fir'auna ya juya ma Annabi Musa baya. Fanada, sai ya kururuwa, sun ma'adbara, ya juya, yas'a, yana mai sauri. Watan nan da nan ya waiga ya ce wane ya kira mana su wani, wane ya kira mana su wani, wane ya kira mana su wani. Adbara, ya juya ma annabin Allah mai magana da Allah da saƙon Allah da ɗaya abokin shi wanda ya zo a matsayin ɗan uwan shi kuma annabin Allah, ya juya musu baya. Yas'a, kuma yana gaggawa ya je saba ma Allah. Fashara, sai ya taro jama'a, ya taro mutane. Fanada, sai ya kira su kuma ya musu kururuwa, ya gaya musu ga abin da nake so: in hazani lasahirani yuridani an yukhrijakum min ardikum bi sihrihima wa yazhaba bi dariqatikum musla. Wai nuna Annabi Musa da Annabi Haruna, ya ce kun ga waɗannan biyun, ku kiyaye su, wallahi matsafa ne waɗannan guda biyun, ba abin da suka zo da shi na shari'a. Wasu sun zo sun ce muku Allah ɗaya ne, wai ku bi su, to duk ba gaskiya ba ne. Tsafi suka zo da shi, suna so ne su hau turbar da kuke kai wadda ta fi tasu. Faƙala, sai ya ce musu ana rabbukum al'ala, ni ne fa ubangijinku mafi ɗaukaka ma, ni ne ubangijinku, bai tsaya a rabbukum ba, al'a'ala, ni ne maɗaukaki a cikin ma ubangijin, ni ne ubangijinku mafi ɗaukaka. To wannan maganar da ya faɗa, Imamu Ja'faru Sadiq, amincin Allah tabbata a gare shi, ya ce kana karanta Alƙur'ani to dole ka bi wata ƙa'ida, wanda wannan ƙa'ida ita ce ƙa'idar da za ta kuɓutar da kai.
Kana karanta Alƙur'ani ya zama a sautu sautul ƙari, wal lafzu lafzul bari. Muryar da kake karantawa muryar kace tabbas, amma lafazin fa, to lafazin Ubangiji ne, ba lafazin ka ba. Domin Imamu Jafaru Sadiq ya ce in lafazin ka ne, a cikin surata Ɗahi sai Allah ya ce innani ana Allahu la ilaha illa ana fa'buduni wa aqimi salata li zikri. Kaiwa ai ba kai ba kenan ko? Innani ana Allahu, haƙiƙa ni ne Allahu Allah. A'a, Allah ne ya faɗa, kai ma sai ka faɗi yanda Allah ya faɗa tunda ya ce ka faɗa. An fahimta ai? Ba kai ne Allah ba, a'a, kana magana wannan a lokacin ala lisanil uluhiyyati ne, ba harshen ka ba ne. As-sautu sautul qari, muryar lalle kai kake faɗa, amma wal lafzu fa, ma'anan lafazin na wurin Ubangiji ne, sautul bari ne. Haka Imam Ja'far Sadiq, amincin Allah tabbata gare shi, ya ce fa qala ana rabbukumul a'la, sai Fir'auna ya ce shine Ubangiji mafi ɗaukaka. Fa akhazahu Allah, sai Allah ko ya danki Fir'auna nakalal ahirati, danka ta maganan nan da ya ta ƙarshe ita ta ɓata ma Ubangiji rai. Ana rabbukumul a'la, to sai Allah ya danƙe shi akan ta. Wal ula, ta farkon ma Allah bai ce yayi daidai ba, ita ma sabo ne. Fakazzaba wa asadin sun ma adbara yas'a, to ita ma tana daga ciki, amma dai ta ƙarshen nan ita ce aka danƙe shi akan ta. Saboda haka darasi ne ga al'umma ga baki ɗaya, in mutum na shugabanci lalle haƙƙinmu yana kan shi. In mutum na shugabanci lalle kula da al'umma yana kan shi. A doka na gwamnati, duk wanda yake shugaba, kai ba ma shugaba ba, ko police mutum ya shiga, za ka ji an ce to protect life and property, ka kare dukiyoyin mutane da kadarorin mutanen. Wannan haka ne, amma kuma ɗan sanda ke kare ka ko Allah? Allah ne ko? To saboda haka za mu nemi shugabanni su yi mana adalci. Za mu ce ku rage mana kuɗin mai, mai ya tsada, ku mana adalci ku rage kuɗin mai. Za mu ce shugabanni ku gyara hanyoyi, hanyoyinmu sun lalace, ana haɗura, ana mutuwa. Za mu ce shugabanni ku duba halin da muke ciki na tsaro, domin muna cikin yanayi mummuna. Ɗazu na ga wani ɗan majalisa na majalisar wakilai a rahoton BBC, ina ganin ko Honorable Sani Gumi ko wani abu makamancin haka sunan shi, ya ce yi a daren jiya wayewar garin yau, 'yan Boko Haram ko 'yan Lakurawa ko 'yan bandit ko ma dai waɗanne criminal dai sun shiga ƙauyuka a wuraren da ake kira ƙaramar hukumar Bukkuyum a jihar Zamfara. Sun tashi ƙauyuka da yawa, ba san iya waɗanda za a ce sun tarwatsa ba, ba san iya waɗanda za a ce an kashe ba, ba san iya waɗanda za a ce an jikkata ba. Amma dai a rahoto na BBC an ce aƙalla fiye da mutum 150 suka kwasa. Don yanzu in sun zo darjewa suke, ba su ɗaukar talaka, sai sun duba mai kuɗi wanda za su tafi da shi. To dole ne mu magana mu ce ya kamata waɗanda suke wakilanmu mu na mutane, shi wannan honorable ɗin da ya magana, ai ɗan majalisar wakilai ne ko? Yanzu maganar da ya yi, shin saboda Allah in za a mai adalci, ban san shi ba, ban taɓa ganin shi ba, amma maganar da ya, shin ya yi abu mai kyau ko bai yi mai kyau ba? Ya yi mai kyau, domin ya nuna ma gwamnati halin da al'ummarsa take ciki, don yana wakiltar su ne a majalisar wakilai, ya kuma ce ga halin da al'ummar shi suka kwana. Ya ce sun yi kwanan tashin hankali, sun yi kwanan firgici, sun yi kwanan musiba, ba a san mutanen da suka watse ba, a san ma inda suka shiga ba. A wurin guduwa wani zai karye, wani zai mutu, wata za ta yi kaza, wata za ta yi kaza. To saboda haka wajibi ne a gaya ma shugabanni gaskiya, wajibi ne a janyo hankalinsu a nuna musu abin da ke faruwa. A lokaci ɗaya kuma ba za a ɗauki imani da Allah a ɗora musu ba. Ba wani shugaba da yake yin arziki.
Amma Allah na azurta mutane ta dalilinsa. To idan yanzu aka sauƙaƙe kuɗin mai, aka sauƙaƙe kuɗin taki, aka sauƙaƙe abubuwa na rayuwa, an yi me? An sauƙaƙa wa mutane rayuwa. Shi wanda zai yi hakan sanadin shi ne. An fahimci Hausa ai? Idan jariri ya ci ya ƙoshi, wa Allah ya ciyar da shi? Wa ya ciyar da shi? Ba Allah ba? Amma ta jikin wa? Ta jikin mahaifiyar shi ya sha nonanta. Saboda haka shugaba ba shi ke arziki ba, amma sanadin arziki ne shi. Shugaba ba shi ke kare rayuka daga shiga wahala ba, amma sanadin kariya ne shi. Wazifar shugaba ya kare rayukan mutane, ya sauƙaƙa musu hanyoyin arziki, ya yi musu abubuwan da ya kamata, ya sauke nauyin shi. To in yi wannan, to ya kuɓuta a gurin Allah. Amma in shugaba bai yi wannan ba, to bai kuɓuta a gurin Allah ba. Kuma ya kamata mu san wannan hali da muke ciki na rashin tsaro, akwai abubuwa da yawa da mu a matsayinmu na al'umma na ƙasa sai mun yi. Me za mu yi? Na daidai, mu ma mu zamanto security conscious, in ji Bature. An ga wani ba a gane shi ba, a yi magana. An ga wata ba a gane ta ba, a yi magana. An ga motsin wani ko wani gida na haya ko wani kaza ana shiga da fita ba a gane ba, a sanar da hukuma. Ita kuma hukuma ta yi abin da ya kamata na kare rayukan mutane. Allah ya kare mu baki ɗaya. Waɗanda aka ɗauke, Allah ya bayyanar da su, ya dawo da su cikin aminci, alfarma Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Saboda haka Allah ya ce fa ahazahu Allah nakala al-akhiratu wal ula inna fi zalika, haqiqa a cikin wannan, la'ibratan, akwai abun lura, liman yakhsha, ga wanda yake da tsoron Allah. In dai kana da tsoron Allah, a kissan nan ta Annabi Musa akwai babban abin lura. To bari mu dan dawo ba bayanin da na ce zan yi akan magana Annabi Musa. Fir'auna da Allah ya tashi magana sai ya ce wa laqad arainahu ayatina kullaha fakazzaba wa aba. Mun nuna wa Fir'auna dukkan ayoyinmu, amma ya ƙaryata, ya juya baya. Kullaha fa aka ce. Amma ka duba Annabi Musa, da Allah ya tashi magana sai ya ce me? Wala qad ataina Musa tis'a ayatin bayyinatin. Hakika mun ba Annabi Musa ayoyinmu masu bayani guda tara. Fir'auna Allah ya ce kullaha ne, shi kuma aka ce tis'a ayatin. Saboda Allah yana so ya nuna maka yawan abu ba shi ke sanya a yi imani ba. An fahimci Hausar ai? Sha Musa tis'a ayatin ne, amma sun isa da shi da mabiyansa duk masu imani sun yi imani. Amma Fir'auna fa, wala qad arainahu ayatina kullaha, duka ayoyin aka nuna mishi, amma fa kazzaba, duk ya kareta su. Saboda haka ba yawa ba ne. Godiyar Allah ba tarin dukiya ba ne. Akwai wanda abin da yake da shi bai da yawa, amma in ya samu ƙana'a, shine wannan hadisin da Nana Aisha ta rawaito daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa alqana'atu kanzul la yafna. Ƙana'a, godiya ga abin da Allah ya baka, wata taska ce wadda ba ta ƙarewa. In mutum bai da ƙana'a, ko me yake da shi ba zai gode ma Allah ba. Kuma Bahaushe ya ce maraina kaɗan ɓarawo. In dai mutum zaka bashi kaɗan ya raina, to ɓarawo ne. Amma in ka gode sai a ƙara maka. Shi Allah da ya halicce mu da kanshi subhanahu wata'ala sai ya ce mana ne la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum fa inna azabi la shadid. In kun gode zan ƙara muku, amma in kun kafirce, haƙiƙa azabata tana da tsananin girma. Saboda haka godiyar Allah wajibi ne. Kana tare da mai gidanka, kina tare da mijinki, to kai ƙoƙari, ki yi ƙoƙari abin da ya kawo ki gode ma Allah, ki ririta wannan abin, ki yi tattali. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa al-iktisadu nisful ma'ishati. Ilimin tattalin arziki, sanin tattalin arziki rabin ilimin rayuwa ne. In mutum na da ilimin tattalin arziki zai iya abubuwa da yawa. An taɓa kawo manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kyautar takubba daga ƙasar Hindu. Wani ya siyo takubba, ana ce mata gawa jini na wuce. Aka kawo mai takobin guda 300 masu kyau da 13.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya nuna ma Imam Ali bin Abi Talibin, amincin Allah tabbata a gare shi, ya ce, "Ali, me zaka ce akan wannan?" Ya ce, "Ya Rasulullahi, dan zaman da muka yi a Maka na koyi wani abu na ilimin kira. A kaurin wannan takubban, kowace takobi ɗaya za ta iya komawa takobi 30. Tunda muna neman yawan makami ne, a ƙara yawansu." Manzon Allah ya ce mushi, "Ali, aje a zartar da wannan." Imam Ali ya taro makera, sai a ɗauko takobi a zara kan gudun riƙewan, sai ya zama saura ainihin sangalmin takobin. Sai ya ce a daddatsa shi, a datsa, sai a datsa kashi 30, sai a sa ta a wuta. In aka yi zuga, aka yi zuga, ta yi ja, sai a yi ta bugawa, a yi ta bugawa, ta yi ta tsawo, sai a ƙara tattaro nan, a yi haka har sai da aka fitar da kowane takobi ɗaya, sai da aka fitar da takuba 30. Manzo Allah ya ce, lalle al-iktisadu nisful ma'ishati, tattalin arziki rabin ilimin rayuwa ne. Saboda haka a kowane lokaci ka zama mai tattalin arziki. Kana samun kuɗi a ƙarshen wata, abin da ya kamata ka fara yi, fara tana da abincin gidanka, fara tana da abin da za ka yi na makarantar yara, abin da za a yi na magani, abin da za a yi na kaza. Amma kuma a wannan hali har ila yau gwamnati sai ta shigo, ma'aikata sai an tausaya musu, an ƙara musu albashi. Ba amfanin a ciyo bashi mai yawa ba a sauƙaƙa ma al'ummar ƙasa ba, ko ma mai ko kaɗan ne bashin, ba wannan amfanin. Shekaran jiya an aika da ƙuduri na neman cin bashi, ana neman za a ciyo bashin tiriliyan dala biliyan 6, kusan naira tiriliyan 10. A ƙasa da awa 2 'yan majalisu sun zartar duka, da na wakilai da na sanatoci. Dan na ce na daina cewa majalisar dattijai, in zan faɗa sai dai in faɗa ƙila yanda Ladan Kwantagore ke cewa, ce majalisar dattabai. To na dan ce dattabai, ko kuma in ce majalisar sanatoci kawai don a fi ganewa. Ka san wai Hausawa suna cewa 'yan amshin shata ko? To waɗannan 'yan majalisun namu ba 'yan amshin shata ba ne. Domin 'yan amshin shata ai akwai lokacin da suke ƙarawa. Lokacin da ya waƙar Abba Tiri-Tiri, ai suna ƙarawa. Lokacin da ya wasu waƙoƙi irin na Sarkin Sulluɓawa, ai suna ƙarawa. Lokacin da ya dan sallah da Salatul Fati, ai suna ƙarawa. Waƙoƙin shi da yawa wanda suka ƙara. To amma su waɗannan wallahi ba 'yan amshin shata ba ne. Waɗannan 'yan amshin wawa ne. Duk abin da aka gaya musu ba sa tsayawa su duba meye implication ɗin wannan ga zaman lafiyan ƙasa, me impact ɗin wannan ga al'ummar ƙasa, sannan kuma wannan abin meye tasirin shi. Shi kanshi shugaban ƙasa ya kamata su taimake shi. Akwai abin da in ya kawo za a yi mai gyara, kuma za a gyara ɗin. Yara, Malam Mamadu, yaranka Malam Ibrahim, sai su yi maka gyara akan wani abu. Manta ni ba wai matarka ba, ƴaƴanka ma za ka yi wani abu sai su ce ma, a ai kaza ya kamata. Kuma in ka yin sai ka ga daidai ne. To kaga kenan ashe shi ya kamata su taimaki shugaban ƙasa. Ya kawo bashi, za a ci bashi, to sai su duba me za a yi da kuɗin da za a ciwo bashin. Ya kamata, bai kamata ba, wannan abin zai zaunar da ƙasa lafiya ko ba zai zaunar ba? To bari a ji public hearing, a kira mutane, sai a ce to yanzu an ce za a ciwo bashi kaza, bashin nan za a sa kashi kaza a tsaro, kashi kaza a lafiya, kashi kaza a kaza, shin me kuke gani? Sai a ji opinion ɗin mutane. Amma duk fa ba a yi wannan ba. Ana kawowa su abin da suke tunani a ciki menene nasu, shikenan sun zamanto shashashe kawai, abin da duk aka ce su yi ba za su iya su duba ba. Allah ya sauƙaƙe mana. Saboda haka Annabi Musa, amincin Allah su tabbata a gare shi, darasi ne babba. An ba Fir'auna kulluha, shi kuma an ba shi ayatin ko. Sannan a cikin kissoshin nan akwai abin lura. Me yasa Allah ke yawan kawo maganar Annabi Musa? Allah na yawan magana, na ga yawan kawo magana Annabi Musa saboda Annabi Musa, amincin Allah su tabbata a gare shi, akwai darasi a rayuwarsa. Annabin Allah mai magana da Allah, wanda aka ba littafi, wanda aka yi kaza, aka yi kaza, Amma sai Allah ya tura shi ƙaro wani ilimi. Mai magana da Allah fa, a ce kuma ya je ƙaro ilimi. Shi yasa Imam Ali yake cewa akwai kisoshi da yawa a Alƙur'ani, da ba Allah ba ne ya faɗe su, to da mutane ba za su gasgata su ba. Ya ce da ta zo a wani Alƙur'ani waɗannan kisoshin ba, da wallahi da yawa ba za a yadda ba. Yanzu kaman kissar Annabi Musa da ya je gurin Sayyidina Haidar alaihi salatu wassalam. Sayyidina Haidar ba wali ba ne? Fa wajada abdan min ibadina atainahu rahmatan min indina wa allamnahu min ladunna ilma. Ya je ya samu bawa daga cikin bayinmu. To tun kamun mu zo nan mu dawo baya ma, Allah madaukakin sarki mai ce? Wa iz qala Musa li fatahu la abrahu hatta abluga majma'al bahrain aw amdiya huquba. Ka tuna lokacin da Annabi Musa ya ce ma yaron nan nashi, ba fa zan huta ba sai na je inda kogunan nan suka haɗu, ko kuma ta tafiya har sai na kai gurin. Haka ne ko? Suna tafiya da shi da yaron nan nashi. Falamma balaga majama'a bainihima nasiya hutahuma fattakhadha sabilahu fil bahri saraba. Suna tafiya sai suka manta kifinsu, suka ci gaba tafiya abinsu kawai. Sai da suka yi nisa, falamma jawaza qala li fatahu atina gada'ana laqad laqina min safarina haza nasaba. Suna tafiya sai ya ce ma yaron, kai, ina jin yunwa, ɗauko kifin nan mu ci. Sai ce, ai ranka yadda ka yi haƙuri, wallahi ya annabin Allah, a daidai guri kaza kawai kifin nan na ga ya tashi da ran shi ya shiga ruwa yana tafiya. To ni tunda na ga ya shiga ruwa sai na shiru, na ban ce maka komai ba. Sai ce, a ai zalika ma kunna nabgi, ai abin da muke nema kenan. Fartadda ala asarihima qasasa. Sai suka dawo suka biyo gurbin da suka bari a baya. To da aka zo gurin sai Allah ya ce me? Yanzu kai saboda Allah, wannan da ba a Alƙur'ani ya zo ba, aka ce maka an kifi ya tashi ya yi rai, za ka yadda? Wajada abdan min ibadina atainahu rahmatan min indina. Sai a ce shi ma ba Alƙur'ani ba ne. Wanda ya baka labari ya ce maka akwai wani daga cikin annabawan Allah wanda Allah ya ce ya je ya samu wani waliyi ya karatu a gurin shi, za ka yadda? Ka ce kai, waɗannan mutanen nan sun ɗauki waliyai kaman wasu abin nan. Yanzu annabin Allah ne kamar Annabi Musa, mai magana da Allah, mai littafi, wanda mahaifiyar shi ma an mata wahayi. Wai an ce wai Annabi Musa je wurin wani wali, kai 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 kai, wannan tatsuniya ce, ba a yadda ba. Kuma da aka zo sai Allah ya nuna mana darasan da ya kamata kai ɗalibi, kai mai koya, kai a gurin malaminka. Lokacin da ya zo, ƙala hal attabi'uka ala an tu'allimani ma lam turshida? Shin in bi ka in ƙara ilimi daga ilimin da Allah ya sanar da kai? Annabi Musa fa, wa kallama Allah Musa, wanda fa yake magana da Allah ne, ya zo ya samu bawan Allah. Sai ya ce, a innaka lan tastati'a ma'iya sabara, ba za ka yi hakurin da zama da ni ba. Zan iya. Ya ce a'a. To kaifa tasbiru ala ma lam tuhit bihi ilma? Ya za a yi ka yi haƙuri akan abin da ba ka da ilimin shi? Ƙala satajiduni insha Allahu sabiran wala a'si laka amra. Yace za ka same ni mai haƙuri, kuma in Allah da ba zan saba maka ba. Shikenan. Sai ce to sharaɗi na, kaga Malam Ibrahim, babban sharaɗi kenan. Fa inittaba'tani, in ka bi ni, fala tas'alni an shay'in, kar ka tambaye ni akan komai, hatta uhdisa laka minhu, sai in ni na baka labari. Duk abin da kaga na yi naka ta Hausawa mata ido, kar ka ce mun komai. Shikenan. Suka ci gaba tafiya, fanɗalaƙa, suka ci gaba tafiya, hatta iza rakiba fi safinati kharaqaha. Suka shiga cikin jirgin ruwa. Jirgin ruwan kyauta aka ba su shiga. Zulƙarnain, Annabi Hidir, Annabi Musa alaihi salatu wassalam suna cikin jirgin ruwa, kawai sai ga Hidir ya zuro hannu yana ɓaɓɓallo adon wannan jirgin ruwan. Kaman kai ne a mota, kana mota Mercedes, ga logon Mercedes ɗin nan a gaba, ga shi glass ɗinta ya mata kyau, ga irin a kaza ga kaza, kawai sai wani ya zo, Malam Ibrahim, ya ɓallo a side mirror, ya ɓallo wannan logon na Mercedes, ya ɓallo wannan daga taimako ba. Annabi Musa ya ce, haba bawan Allah, kai kuma yanzu daga abin arziki sai kuma ka koma ka saka musu da wani abu daban.
Sun rage mana hanya, sun taimake mu, kuma ka ɓaɓɓallo musu abubuwa. Sai ce, "Alam aqul innaka lan tastati'a ma'iya sabara? Ban ce maka kai ba za ka yi haƙurin zama da ni ba?" Ce to yi haƙuri, yi haƙuri, ba komai. Sai ce to ɗaya kenan. Aka ci gaba da tafiya, fanɗalaka hatta iza laqiya gulaman faqatalahu. Suna tafiya sai ya ga wani yaro, faqatalahu. Sai annabi, sai na Hidir sai ya sare kan wannan yaron. Ƙala, sai ya ce, "A qatalta nafsan zakiyatan bighairi nafsin? Bawan Allah, kai kuma wani irin abu ne haka? Yaro kawai ya taso ya mana sannu da zuwa, kawai sai ka fille mishi kai, ba kuma wani ya kashe ba." Sai ce, "Kai, laqad ji'ta shay'an nukura, wannan karan ba imra ba, wannan abin naka fa ya wuce tunani, wannan abin abin ki ne." Sai ce, "Alam aqul laka?" Can alam aqul ba laka, nan ko sai ce alam aqul laka, ban gaya maka innaka lan tastati'a ma'iya sabara ba, ba za ka iya hakurin zama da ni ba, ba za ka iya hakurin zama da ni ba, ban gaya maka ba? Sai ce, "To in sa'altuka an shay'in ba'daha fala tusahibni." Imam Ali ce, to kaga a nan Annabi Musa ya koya mana in kana tare da babba baka ce mai in na ƙara maka laifi ka rabu da ni. Haƙuri zaka ce yayi, duk laifin da kai haƙuri zaka nema. Amma shi sai ce, to in na ƙara maka wata tambaya to kaka ƙara tafiya da ni, ka ƙyale ni. Ya ce to shikenan. Ana tafiya, fanɗalaka hatta iza ataya alqaryata istad'ama ahlaha fa abaw an yudayyifuhuma. Suka zo wani gari, suka ce a ba su abinci, aka ƙi ba su, a sauke su, aka ƙi sauke su. Sai katanga za ta faɗi, sai ya tashi, sai ya tsaye da katanga. Sai ya ce, ka, amma kai ma kuma wallahi wani lokacin kawai wani abu sai ka ba mutane mamaki. Yanzu kai da mun zo garin nan su ba mu abinci sun ƙi, su ba mu masauki sun ƙi, katanga za ta faɗi duk garin ma ya rushe mana, ina ruwanka? Me naka da ta da katanga? Sai ce, to haza firaqu baini wa bainaka, rabuwa ta zo tsakanin ni da kai, yau ɗin nan sai mu rabu. Amma zan maka bayani, kan na maka bayani, kai ma bari in faɗi irin waɗannan ukun dukkan su kayi. Na ɗaya, mahaifiyarka da ta haife ka, a isam shi tanamin ayan nan yan bi misali a wuzo aduwa liwa aduwa lahu ko, idan kika haife shi ki sa shi a akwati, ruwa ya tafi da shi, za wani maƙiyi na maƙiyin shi zai ɗauke shi ya kuma raine shi. Da mahaifiyarka ta saka akwati, ta saka a ruwa, ka rasu, ya ce a ce to mu ma da ka ga na ɓaɓɓalle, ai jirgin ruwan na san ba zai nutse ba. Amma akwai wani sarki, wannan jirgin inda na bar shi da adon shi to da zai ƙwace ni. Sai na kare jirgin saboda kada ya ga jirgin da kyau, in ya ganta da muni ba zai ce yana so ba. Ka ji ɗaya? Ce ya ce to na farko kenan. Na biyu, yaron da ka ga na kashe, ka manta kai ma da ka zo ka tarar da wasu mutane guda biyu yaktatulani, ka manta abin da ya faru? Fa wakazahu Musa faqada alaihi, ko ka manta ka bangaje shi, ka raba su, da ka wurin raba su ka bangaje wannan, ka tura wannan, sai wannan Allah ya ɗauki ran shi. Ya ce eh, da gangan kai? Ya ce a wallahi ba da gangan ne ba, ban kashe ne ba. Ya ce to wannan ma da ka gani, fa ammal gulamu fa kana abuwahu mu'minaini, iyayen shi mu'minai ne. Ni a ilimin gaibu Allah ya sanar da ni in ya girma sai ya fi fir'aunan ka ta'addanci wannan. Ka san ko Annabi Musa kana ce mai wanda zai fi fir'auna ta'addanci, ka san ka riga ka ga ƙarshe. Shi ya sanya fa arada rabbuka an menene? Ba nan ba. Fa aradna an yubdilahuma rabbuhuma ko khairan minhu zakatan wa aqraba ruhuma ko? Yawa, sai ubangijinka ya so a canza musu wanda ya fi shi tausayi da tsoron Allah, shi sanya sai aka kashe shi. Ya ce to ai baka mun bayani ba. Ya ce to na biyu kenan. Na uku, katangar da kaga na tayar, ka ce sun hana mu abinci. To kai da ka zo ka tadda ‘ya'yan Annabi Shu'aibu a bakin rijiya, ka ɗebo ruwa ka ba su, biyan ka suka yi? A'a. Sai da fa suka je ne suka ce ma babansu, ka shayar da dabbobinsu, ya kamata kai ma a saka maka. Sai aka turo ɗaya tamshi ala istihya'in. Duk ko ka manta wannan? Ya ce to ni ma ba aikin banza ne ba, yadda wancan aikin ka yi dan Allah ni ma na yi dan Allah ne. Amma duk da haka wannan da ka ga na yi, akwai waɗanda kana tahtahu kanzun lahuma wa kana abuhuma salihan fa arada rabbuka an yabluga ashuddahuma wa yastakhrija kanzahuma rahmatan min rabbik wa ma fa'altu an amri, ba da gangan ne ba, zalika ta'wilu ma lam tastati' alayhi sabara. Wannan katangar a ƙarƙashin ta akwai taska na wasu yara marayu, babansu ya binne, yana so sai sun girma. In ta faɗi, waɗannan ɓatattun mutanen ni da kai sun hana mu abinci, ina ga marayu.
To shi sanya na tsaye da ita sai sun girma don su ci gajiyar abin da suka yi. Zalika ta'wilu ma lam tasdi alayhi sabara. Wannan shine abin da yasa da ya faru wanda ka kasa haƙuri da shi. Yanzu wannan dan Allah in ba dan ya zo Alqur'ani ba za a yadda? To akwai na Annabi Sulaimanu, akwai na Uzairu ibn Lahi ma ya a gaba, tunda lokaci ya riga ya ƙure mana kuma yana so mu gama wannan sura. Allah ya ce a antum ashaddu halqan, shin ku mutane ku ne kuka fi wahala wurin halitta? Amin sama a koko sama? Da mutum da sama wanne zai fi wahala wurin halitta? To banaha, Allah shine gina sama. Rafa'a samkaha, Allah ne ya daga rufin sama yayi ta nesa da nesa tsakanin wannan da wannan. Fasawaha, kuma ya daidaita ta. Wa aghtasha lailaha, kuma Allah ne ya duhuntar da daranta. Inda Allah so ba za ta taɓa dare ba. Wa haraja duhaha, Allah ne ya fitsar da hantsi daga rana, ya zama hantsi shi zafi ne da haske mai amfani. Wal arda, ƙasan nan, ba'a da zalika, bayan haka, da haha, Allah ne ya dasa ta. Araja minha, kuma Allah yake fitarwa daga cikin ƙasa ma a haruwa na sha, wa mar'aha, da abin da za ku ci ku kiwo ku mutane da dabbobinku. Wal jibala, duwatsu, arsaha, Allah ne ya kafa su. Mata allakum, domin jin daɗinku, wali an'amikum, da kuma dabbobin da kuke kiwo. Inda ba ciyawa za a fita kiwo? In ka fita da dabba sahara ka dawo, me za ta yi? Ba wahala ba? Ai gwamma ka bata a gida. Allah ya ce to saboda haka wannan gargaɗi ne gare mu. To fa iza ja'at damatul kubra, akwai tashin alkiyama zai zo lokacin da tsawa mai kurumtar da mutane mai ƙara za ta zo. Yau ma a wannan yinin ya tazakkar insan, haka ne ko? Ko na yi tsallake? Ban yi tsallake ba ko? Yawwa, yau ma izin, a wannan ranar ne ya tazakkar insanu, dan adam zai yi tunani. Tunanin me zai yi? Ma sa'a, abin da ya aikata. Saboda a lokacin wa Allah lil insani illa ma sa'a, ba abin da mutum zai gani sai abin da ya aikata. To a filin kiyama a lokacin mutum zai ta tunanin abin da ya aikata, kai ta rikolin. Wa zul jahima, a ranan za a fito da wutar jahannama, liman yara, ga wanda zai ganta. Allah ya sa ba za mu ganta ba, dan duk wanda ya ganta zai shiga. To mun ba za mu ganta ba insha Allah. Eh, Hausawa suna cewa mu ji wai mugun labari. To Allah ya sa mu ji wai. Yawa, amma dai ba mu ganta ba. In ma za mu ganta muna aljanna, ma leko daga can mu ganta insha Allah. Fa amma man daga, Allah ya ce kaga duk wanda ya girman kai, ya tsallake gaskiya, ya ƙi bin gaskiya, wa asaral hayatid duniya, ya zaɓi rayuwar duniya akan ta lahira, fa innal jahima, haƙiƙa wata jahannama, hiyal ma'awa, ita ce makomarsa. Wa amma man hafa, amma kaga wanda ya ji tsoron maqama rabbi, haɗuwa da ubangijinsa, wani hannafsa, ya hana zuciyarsa, anil hawa, akan abin da take so, fa innal jannata, haƙiƙa aljanna, hiyal ma'awa, ita ce makomarsa. Allah ya sa muna daga cikin su. Wanda duk ya samu wannan to shine wanda ya samu babban rabo. Allah ya ce yas'alunaka, suna tambayar ka, ani sa'ati, akan tashin alkiyama, ayyana mursaha, yaushe ne da tashi alkiyama? Allah ya ce fima anta min zikiraha, fima anta, dan me ake tambayar ka ya Rasulullahi, min zikiraha, game da ambatan tashin alkiyama? Ai ba kai za a tambaya ba, ai Allah ne ya san sanda za a yi tashin alkiyama. To ka gaya musu ka ce ila rabbika, zuwa ga ubangiji, muntaha, ƙarshen dai duniya zai je. Tunda dai akwai ƙarshen duniya kuma ƙarshen zai koma wurin ubangiji ne, to kai kai aikin alheri tun kan kiyaman ta zo. Inna ma anta munziru man ya khashaha, hakika kai ya Rasulullahi ba ka da wani aiki face ka tsoratar da wanda ya kasance yana tsoron tashin alkiyama, yana tsoron Allah. Ka annahum, kai ka ce su, yau mai rauna, ranar da za su ga tashin alkiyama, lam yalbasu, kai ka ce ba zauna a duniya ba kwata-kwata, illa ashiyatan, sai yammaci ɗaya, audu haha, ko hantsi ɗaya. Da an mutu sai ka ji mutum shikenan, duk zaman da kai a duniya sai mutum ya ji kamar bai zauna ba. To kaga wannan babban darasi ne da ya kamata mutane su lura. Allah ya datar da mu. Akwai tambayoyi da yawa da na so mu ansa tun kwanakin baya ko, musamman akan magana akan kabulu ɗin nan. To ban sani ba mu ansa a nan, minti nawa ya rage mana? Yanzu mun yi minti 49 ko? A muna da minti 11, za mu iya bayanin wannan tambaya sosai insha Allah. Wannan ƙarshen aya da muka karanta na wannan sura, suratul Nazi'ati, akwai aya da muka karanta ta ƙarshe ɗin nan da ƙarshen suratul Ahqafi. Malam Abubakar Gumi ya kawo aya akan cewa wannan ayoyi ka annahum yawma yarawna halam yalbasu illa ashiyatan aw duhaha, cewa sai na Abdullahi bin Abbasin Ya rawaici hadisi, in mutum ya duba zai gani a cikin Radul Azhan wanda Sheikh Malam Abubakar Gumi ya rubuta, cewa sai na Abdullahi bin Abbas ya rawaici hadisi cewa idan mace naƙuda ta yi tsawo, to in aka rubuta mata wannan ayoyin da ƙarshen Suratul Aqafi da wannan ƙarshen da ko su sunayen Allah da ya faɗa aka rubuta, to Malam Abubakar Gumi ce talidu sa'atan, za ta haihu nan take. Mutum ya zarafta kuma zai sha mamaki insha Allah. Allah ya datar da mu. To wanda ya tambaya akan maganar qablu da sadulu kwanakin baya, na ce zan bada ansa, tunda na ga muna da ragowar lokaci, bari mu ansa a gurguje. Na farko dai, da qablu da sadlu su ne suka fi suna mu a gurinmu, amma a wurin malaman fiqihu faqihai akwai qablu, akwai sadlu, akwai wal'u, akwai kafu. Sadlu ka saki hannunka, qablu ka ɗora hannunka, qabd ma'ana wani hannu ya riƙe wani, ai shine alqabd, daga alqabidu na sunan Allah, mai danƙe arziki in ya so, albasidu mai shimfiɗawa in ya so. To alqabdu ka riƙe wani abu. Idan ɓarawo ya gudu sai a ce alqabdu alai, an kama shi, an kama ɓarawo ne, an kama shi, kama abu kenan. Saboda haka alqabd shine ka riƙe nan, qabdu kenan. An gane Hausan? Shine ake cewa qabalu, saboda dadun wurin furucinta wasu kan faɗe ta kusan kama da lamun, shine qabalu kenan. Wal'u kuma shine ka ɗora hannu kan hannu, ba ka riƙe ba. An gane Hausa ai? Ka ɗora hannu kan hannu, ba wai ka riƙe haka ba, wani akan wani. Kafu kuma yawancin malamai suna magana shine wanda aka ɗora akan ƙirji, ba a saman cibiya ko ciki ba. To kuma wanne ne dai? Shehu Mushe Ibrahim radiyallahu anhu ya rubuta littafi musamman akan wannan lokacin da matsalar ta yi tsanani sosai. Ba ma haife mu ba, su ba misa ne kawai suka san sanda ake da cikin yan kabalu, mu ba mu san lokacin ba, ba haife mu ba. Ko an haife kamar ko kai lokacin? Yawa, su ba misa ne suka sani tunda lokacin Sardauna ne. Ya gani mu lokacin muna gaibu, amma ta muna gaibu ko lokacin kana Iraki. To Shehu Ibrahim radiyallahu anhu a lokacin da ake wannan zafin magana sai ya rubuta littafi Rafa'ul Malami amman rafa'a wa qabada iktida bi sayyidil anami. Yace wannan shine ɗauke zargi ga wanda yayi qabalu ko ya ringa Allahu akbar ya ɗaga hannu a lokacin kowace kabbara domin koyi da shugaban talikai. Yayi bayani mai tsawo akai. In mutum ya duba Raf'ul Manami, a Raf'ul Malami, afwan, ba Raf'ul Manami ba, Raf'ul Malami amma rafa'a wa qabada iktida bi sayyidil anami,